Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare da ni a cikin wannan mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai, sunan Nushe Kaji. A cikin shirin mu ne insha Allah na zo muku da wata sabon sanarwa inda za ku rinka samun riba da duk lokacin da an ka muku kuɗi da account ku na banki, wato kai tsaye ba tare da ku ta wahala ba. Idan mun manta ba, kwanakin baya su gabata na muku bayani yadda wasu sabon sanarwa da bankin wato GTB ya fitar, inda ya yi alkawarin cewa duk wanda ya rinka karɓar wato kuɗi na ƙasar waje wanda muka fi sani da suna wato dola a dola, insha Allah zai rinka samun ₦5 da kowace dola ya karɓa a account ɗin shi na banki. Misali, a ce kana amfani da dollar account, to sai wani ya yi maka transfer ɗin kuɗi daga wurin yin transfer na wannan dollar account naka, to insha Allah za ka samu wato ₦5 kowace dola kwara ɗaya. Wanda kuka sani cewa su dola wato manyan kuɗi na waɗanda ba za ka iya samun dola guda ba. Duk lokacin da ka ce za maka transfer, sai dai a turo maka wato $100, ko da a ce waɗannan kuɗin su ne karanci da kuɗin da a turo maka. To a daidai wani lokaci idan ka samu dama an ka turo maka $10,000 a account ɗinka na dollar account, to insha Allah za ka iya samun wato 5,000 kai tsaye. Sanadiyar cewa idan ka tara ₦1000 times ₦5 zai baka wato 5,000 kai tsaye. To duk an ka turo maka $10,000, kana 5,000. Idan kuma an ka turo maka $2,000, kana 10,000 kai tsaye, kuma ba tare da ka je ko ina ba, ko ba tare da ka sha wahala ba. To hakan ne yasa shi ma bankin wato na FCMB ya fito da wani tsarin da ya ce duk wanda yake amfani da dollar account a account shi na banki, matuƙar da ya samu an ka turo mai kuɗi wato ta hanyar transfer account ɗin shi na dollar account, to insha Allah kowace dala guda zai baka riba a matsayin ₦5 domin kai ma ka samu wato na abin da naka kamisho a daidai lokaci. Kamar dai yadda kuke gani a halin yanzu, sun ce "Get extra 5 naira for every $1 received from abroad." Da wani lokaci sun ce wato domin samun ₦5 da kowace dala kwara ɗaya, to a tuma kuɗi daga ƙasar waje domin samun damar wato samun na riba kai tsaye ta cikin account ɗinka, kuma za ka iya zuwa banki ka yi withdraw ɗin wannan kuɗin ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma abin da ka so gane nan shine mutum ko da a cikin Najeriya yake, mutum dai shi amfani da wannan dollar account ne maka transfer account ɗinka na dala, insha Allah za ka iya samun wannan kyauta kai tsaye kuma ba tare da kashe wahala ba, kuma ka zo banki ka ce wannan kuɗin kai. Haka wannan garaɓasa dole sai mai account na dollar account. Haka matuƙar dukkan dollar account kuma ka ji wani yana ƙoƙarin ya tura kuɗi da ƙasar waje, to ina da kyau ka yi amfani da wannan dollar account naka domin a maka wannan kuɗin cikin account ɗinka na banki domin ka samu ribar wannan garaɓasa. Gaskiya yana matuƙar amfani da kasancewa matuƙar da baka dollar account, to ya kamata ka buɗe dollar account domin a samu wannan garaɓasa kada ta wuce mu a da lokaci. To wannan da muka kawo ƙarshen da sannan kada ka manta da ka danna mana like wannan bidiyo, sannan ka share wannan bidiyo domin al'umma su gani su amfana. Na gode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kaji ke muku fatan alkhairi.